Alaikum Aisha Labiba kashi na 16. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya a yanda Labiba soyayya mai ƙarfi ta ƙara shiga tsakaninsu. Don ko ofis ya fita to suna tare a waya, baya son yi nesa da ita, ita ma haka ba ta son yi nesa da shi. Shiri ake sosai na auren Sauban da Yusra, Zara da Farhan. Wannan da bayan wannan abun soyayya mai tsanani ta shiga tsakaninsu. Ranar yinin biki zaune nake ina shan mangwaro da yanzu bani da abincin da ya wuce mangwaro da agwaluma. Yusra ce ta fito tana mun tsiya, "A'a maman biyu, ana nan ana sana'ar da aka saba kenan." Banza na yi da ita don na san tsokana ta take yi. Ya Ayan ne ya shigo cikin ɗakin. Aiko na fashe da kuka har da buga ƙafa, da sauri ya ƙaraso inda nake, "Angel, lafiya, me aka miki?" Ina shashshekar kuka na ce, "Ba Yusra ba ce tun ɗazu take tsokana ta da wai mai ƙaton ciki." Murmushi ya yi don ya san rigima ce kawai. Haɗa rai yayi ya kalle Yusra. "Ke, ba fa na son rashin mutunci. Za ki tasa ta a gaba kina tsokanar ta." "Allah ya ƙarya take mun." Jin ta ce haka na ƙara fashewa da kukan ƙarya. Ya Ayan ya lallashe ni na yi shiru. Magarib na yi aka kai amare, bayan mun dawo gida wanka muka yi muka kwanta. Dan na gaji sosai, cikin dare na ji ya Ayan yana shafa ni. Na san mai yake nufi, hakan yasa na ƙara turawa dan ba zan iya ba a yanda na gajin nan. Ko tausayi na ma baya ji. 5 months later. Zaune nake ina cikin ɗakina, gashi ya Ayan baya nan. Wani irin ciwon baya ne ya taso min mai ƙarfi da ciwon baya. Dandana na fita hayyacina ina fitar da wani nishi. Wayata na janyo, da ƙyar na iya gano lambar ya Ayan. Na kira shi, "Hello Angel, please ka zo gida, zan mutu," na faɗa ina fashewa da kukan azaba. 5 minutes sai gashi nan ya shigo. Lokacin bana ganin komai, da sauri ya ɗauke ni ya kai ni cikin mota, gudu yake sosai har muka isa asibiti. Nan likita ya ce Ayan kar ya shiga saboda ganin yanayin sa. Haka ya zauna yana ta faman jira, kiran su Abba ya faɗa musu. Sai kusan ƙarfe 1 na dare sannan na samu na sauka. Masha Allah, an samu tagwaye maza duka masu matuƙar kama da dadinsu. Ai Ayam na jin kukan jarirai ya faɗa cikin ɗakin. Bai damu da likitocin da ke wajen ba, ya rungume ni yana kuka murna. "Sir, congratulations, Madan ta samu tagwaye." Murmushi ya yi na murna yana karɓar yaran daga hannun likita. Sai da muka kwana 2 a asibiti sannan aka sallame mu. Ranar suna yara suka ci sunan Dadi da Abba, Muhammad da Ahmad, ana ce musu Furzan da Furzan. 3 years later, gudu suke yi ina bin su, "Wallahi idan ba ku tsaya ba sai na saɓa muku. Haba, ku maida mutum kamar wani wawa, yayi ta gudu yana bin ku." Murmushi suka yi. Ya Ayan ne ya shigo cikin falon yana kallo na, ganin yadda nake bin su abin ba ƙaramin dariya ya basa ba. Suka sa ni a gaba shi da 'ya'yansa suna min dariya, haɗa rai na yi na shiga ɗaki abuna, kiran nanny ɗinsu ya yi ta ɗauke su, shi kuma ya biyo ni ciki. Na ji an rungume ni ta baya, murmushi kawai na yi, jiyo da ni ya gaba yana shafa gefen fuskata. Kafin na yi magana ya haɗa bakinmu waje ɗaya yana kiss ɗina. Ai ban san sanda na shiga maida mai da martani ba, gaba ɗaya mun cika ɗakin. Yayin da ƙafafuwanmu suka kasa ɗaukan mu, muka dire a kan gado, muka faɗa wata duniyar ta masoya mai cike da nishaɗi. Alhamdulillah, alhamdulillah, a nan na kawo ƙarshen labarin Aisha Labiba. Kuskuren da muka yi a ciki Allah ya yafe mana.